Fahimta tsakanin jama'a da kuma mun to komai ya tafi daidai. Don haka muka yi mishi godiya da shi da kwamiti ɗin shi gaba ɗaya, muka addu'a Allah ya saka musu da alheri, kuma muka yabi nasarorin da jam'iyyar mu ta samu ƙarƙashin jagorancinsu, saboda kullum cikin ƙaruwa ake. Kuma muka yabi irin gudunmuwa da shugaban ƙasa ya basu, yake ba jam'iyya, kuma hasken shi yake jawo ma jam'iyya aka samu nasarorin da aka samu. Daga bisani kuma muka yi shawarar, muka yi muhawara kan meye tunaninmu kan taron tsaye da shugabannin jam'iyya na ƙasa na jam'iyya. Muka saurari, muka dubi cewa wasu gwamnoni suka yi bayanin cewa nan da ɗan bakwai biyu magana hidimar Christmas za a fara. Sannan waɗannan jihohin guda huɗu da ake ƙoƙarin a ƙare su ma congresses ɗinsu, saboda waɗanda kamar Zamfara sun shigo daga baya-bayan sun yi rajista, yanzu ne suke congresses, da Anambra da jiha biyu da ba a ƙare ba, a ɗan ba su lokaci saboda su ma duk jama'a su samu zuwa wannan taro. To sai aka ga Christmas za ta zo, kuma sabuwar shekara da hidimar tsaye da ɗan takarar zaɓe na gwamna na Ekiti. Duk dai aka dubi waɗannan abubuwa, gwamnoni suka roƙi in zai yiwu a dubi yiwuwar wannan taron a watan 2 na 2022. Kuma aka wakilta mu, su gwamnoni hawa yau suka wakilta mu cewa mu zo wajen shugaban ƙasa mu gabatar da wannan tunanin gwamnoni da roƙon alfarma domin jam'iyya da shi shugabanmu ba na jam'iyya su duba in an ga ya dace a yi haka. Kuma shugaban ƙasa ya amince cewa wannan tunani ne wanda akwai dalilai masu na ƙwarai.
Thank you.